أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A ‘yan uwa masu kallon mu da saurare, muna yi muku barka da haɗuwa da ku a cikin wannan darasi mai albarka mai suna Jagoran ɗan kasuwa musulmi, da muke gabatar da shi a nan masallacin Malam Hassan na Toto, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, da ke nan a tsakiyar Abuja a unguwar Zanfo, masallacin 'yan kasuwa na canji. Kamar yadda kuka ji, darasin darasi ne akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'ar musulunci a game da hulɗa da hada-hada ta kasuwa, wanda kuma dama irin wannan darasi ya dace da irin wannan guri da irin wannan kasuwa domin bayyana hukunce-hukuncen da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hukunta akan abubuwan da shari'ar musulunci ta tanada akan kasuwanci a musulunci, daidai da abin da ya zo a cikin nassi na Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A darasin namu yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine karatu akan hukunce-hukuncen kasuwanci. Ɓangare na biyu kuma shine amsa tambayoyi da 'yan kasuwa za su dinga aikowa da su. Za a iya auko da wannan tambayoyi ta hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko shine shafinmu na Facebook, Dr. Nasib Abdulhamid Zanfo Abuja, ko kuma lambar waya wadda muke amfani da ita wurin tura hudubobi, ko kuma a rubutu takarda, ko kuma a turo ta email insha Allah ta'ala. Darasin namu zai tsaya a ɗaya daga cikin littattafai guda uku. Littafi na farko, Dalilul Mustathmirul Muslim, jagoran ɗan kasuwa musulmi na Dr. Abdullah Muslih. Wannan malami ne masani ɗan ƙasar Saudiya, malamin fikihu. Sai kuma Dr. Salah Hassawi, shi kuma malami ne ɗan ƙasar Misra, masani akan hukunce-hukunce na fikihu da shari'ar musulunci. Littafi na biyu da za mu ɗauka shine Ar-Riba wal Mu'amalat al-Masrafiyya, riba da ma'amaloli na banki ko na canji a shari'ar musulunci. Shi kuma wannan littafin wani malami ne, Umar ibn Abdulaziz Al-Mutrik. Shi ma malami ne ɗan ƙasar Saudiya, masanin fikihu da yake da digirin digirgir a karatun fikihu. Littafi na uku, Fikihu Tajir al-Muslim wa Adabu, wato fikihun ɗan kasuwa musulmi da kuma ladubbansa. Shi kuma malami Husamuddin ibn Musa Muhammad Afana, shi malami ne ɗan ƙasar Falastin wanda ya yi karatu digiri na ɗaya, digiri na biyu, digiri na uku a jami'ar Islamiyya akan fikihu da kuma usulul fiqh. Wannan littattafai guda uku, wannan darasi namu na jagoran ɗan kasuwa musulmi zai tsaya ne a cikin wannan littattafai insha Allah ta'ala. A littafin da za mu fara ɗaukan matsaloli daga ciki shine Dalilul Mustathmirul Muslim, wato jagoran ɗan kasuwa musulmi. Kuma wannan shine, tunda shine darasinmu na farko, abinda za mu fara da shi shine bayani akan cewa menene ma kasuwanci.
Idan aka ce kasuwanci a musulunci, shine at-tijaratu, shine hiya al-bai'u wash-shara'u bi qasd al-istirbah, shine siye da siyarwa don neman samun riba. Siye da siyarwa don neman samun riba shine abin da ake cewa at-tijara. To don haka ga akwai siye da siyarwa, akwai riba. To tunda kuma akwai siye da siyarwa, to dole ya zamo akwai abin da za a siya da abin da za a siyar. Wannan shine ake cewa almalu. Sannan siye da siyarwar, yin aikin kasuwanci shine abin da ake cewa al'amalu. Sai kuma neman riba shine al-istirbah, shine ake cewa ar-ribhu. Na haka kasuwanci ya ƙunshi abubuwa guda uku. Abu na farko almalu, dukiyar, al'amalu, aikin da za a yi da dukiyar, arribhu, sai kuma ribar da za a samu. Waɗannan abubuwa guda uku su ne shimfiɗar da za mu fara yi a wannan darasi na jagoran ɗan kasuwa musulmi. Malam ya ce almalu wal amal wal ribhu, dukiya da aiki da riba. Alamu tijara, duniyar kasuwanci, huwa alamul mal, dukiya ce ta dukiya. Haka abinda za a fara, wa yadulu al'amalu tijari fil alami ajma qadimihi wa hadithihi ala talab al mal. Wato aikin kasuwanci gaba ɗaya duk duniya a da da yanzu yana zagayawa ne akan neman kuɗi, a istismaran ko kuma juya kuɗi. Wadhalika la yata'atta, wannan baya yiwuwa illa bil amali fi hadha al mal, sai an yi aiki a cikin wannan dukiyar, wal kadhi fi tathmirihi, da ƙoƙarin jujjuya ta, fi aglabil ahwal, a mafi yawan halaye. Wal maqsud min al amali wal mal, kuma abinda ake nufi a gurin aikin da dukiyar, huwa al istirbahu, shine neman riba, wabtigha'ul fadli, da kuma neman falala. Wa min samma kana lizaman ala al mustathmir al muslim, na haka wajibi ne akan ɗan kasuwa musulmi an ya ta'arrafa ala al-itar al-fiqhi lil mal, ya san menene ma'anar fiqhu na ita dukiya, wal amal, da aikin da za a yi da dukiya, wal ribhu, da kuma ribar da za a samu, fi mawarithina al-islamiyya, a shari'ar mu ta musulunci, bi'tibari dhalik, saboda wannan ya zamo madkhalan, ya zamo share fage li dirasati al-ahkam ash-shar'iyya, domin karanta hukunce-hukunce na koyar da hukunce-hukunce na shari'a, allati tata'allaqu bil istithmar, wadda take da alaka da kasuwanci, bi sifatin amma, general gaba da. Fa halumma ayyuhal mustathmir al muslim, to bismillah, zo in ji malam, ya kai dan kasuwa musulmi, ila hadhihi al kalimatu al mujmala, ga waɗannan 'yan kalmomi taƙaitattu. Ta'riful mal, to menene ta'rifin dukiya? In an ce dukiya a shari'ar musulunci, menene ta'rifin dukiya? Tsari na malamai na kowane ilimi suka tashi ta'arifi, sukan fara da ta'arifi a lugha, sai kuma a yi magana a ta'arifi a istilahin malamai. Almalu fil lugha, dukiya a lugha, ma yuqtana, shine duk abin da ake iya mallaka, wa yumlaku min kulli shay, kuma ake mallaka daga dukkan wani abu. A lugha in an ce dukiya, abin da ake nufi kenan, wato duk wani abu da ake mallaka. Akwai wata ƙasida shahararriya wadda ake jingina wa Imamu Shafi'i, wadda yake cewa: ra'aytu an-nasa qad adalu ila man indahu al-adlu wa man la indahu adlu fa anhu an-nasu qad adalu. Sai ce: ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malu, wato naga mutane sun karkata ila man indahu malu, ga wanda yake da dukiya, wa man la indahu malu, wanda bai da dukiya, fa anhu an-nasu qad malu. Ra'aytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabu wa man la indahu dhahabu fa anhu an-nasu qad dhahabu.
Ra'aytu an-nasu mufadda ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa'anahu an-nasu mufadda. Wannan shine a dukiya a lugha. To a yaren malaman fiqh istilahan, idan an ce dukiya me ake nufi? Yara al-ahnafu, malamai na Hanafiya suna ganin annal mala ma yamilu ilayhi at-tab'u, cewa dukiya shine duk abin da ɗabi'a take karkatuwa zuwa a gare shi, wato duk abin da ɗan adam yake so to dukiya ne. Sannan wa yumkin iddikharuhu li waqtil haja, sannan kuma za a iya aje shi zuwa lokacin buƙata. Wannan shine ta'arifin dukiya a gurin malaman Hanaf. Walakin hadha al-mal la yakunu mutaqawwiman illa bi ibahati al-intifa'u bihi shar'an. Baya zamowa mai daraja sai in ya halatta a yi amfani da shi. Haka su malaman Hanafi a Hanaf, fahum yufarriquna bainal maliyyati wa bainat taqawwum. Wato su malaman Hanaf suna bambantawa cewa duk abin da ɗan adam yake so su a gurin su dukiya ce, sannan kuma kasancewarsa yana da daraja daban. Dukiya a gurin su daban, darajar abu a shari'ar musulunci daban. Falmaliyatu tathbutu bi tamawulin nasi kafatan aw ba'dihim. Dukiya tana tabbatuwa a gurinsu, wannan abin yana zama dukiya in ya zama wasu mutane suna kallonsa a matsayin dukiya ko kuma dukkan mutane. Sannan wa taqawwum, kasancewarsa yana da daraja kuma la yathbutu illa bil ibahati shar'iyya, baya tabbata sai an samu halacci na shari'ar musulunci. Fal khamru, giya, wal maitatu, da mushe, wal khinziru, da alade, wal fawaidur ribawiyya, da sauran interest na riba, amwalun, dukiyoyi ne, walakin naha laysat mutaqawwima, sai dai a gurin su ba masu daraja ba ne ba. To su kuma jamhurin malamai, in ka cire ahnaf, su kuma asali ma ba sa ganin abu dukiya ne sai in ya halatta a yi amfani da shi a shari'ar musulunci. Fal khamru wal maitatu amsaluha laysat amwalan ibtida'an. Da giya da mushi da ire-iren su a gurin su ma ba dukiya ba. Shi yasa su jamhuri ta'rifin dukiya a gurin su ma lahu qimatun bainan nas, abin da yake da kima a gurin mutane, wa yujuzul intifa'u bihi, kuma ya halatta ya amfani da shi. Na haka asali abu baya zamantowa dukiya a gurin jamhurin malamai sai in ya halatta a yi amfani da shi. Na haka giya a gurin su ba dukiya bace, mushe ba dukiya bace, najasa ba dukiya bace ba, sai in ya halatta a shari'ar musulunci a amfani da shi. Kuɗin ruwa a gurin su ba dukiya ba. Hanaf suka ce a'a, dukiya ce amma mara daraja. Na haka a gurin jamhur abu baya zama dukiya sai ya zamo yana da ƙima a gurin mutane, sannan kuma ya halatta a yi amfani da shi. Wannan a taƙaice shine ta'arifi na dukiya a gurin malamai. To aqsamul mal, rabe-raben dukiya a shari'ar musulunci. Taqsimu tanqasimul mal ila anwa'in mukhtalifa bihasbi ikhtilafi jihati taqsim. Dukiya ta rarrabu a gurin malamai ta kallon ɓangaren da aka kasa. ومن هذه التقسيمات, daga cikin wannan rabe-rabe, alqiyami wal mithli, wato dukiya da take da kimantawa da kuma dukiyar da ake samun kwatankwacinta. Ta wannan ɓangaren dukiya ta kasu kaso biyu. Akwai dukiyar da ana iya samun irinta a kasuwa, akwai dukiyar da ba a iya samun irinta a kasuwa sai dai a kimanta darajarta. Malam ya ce yashi'u fi mawarithina al-fiqhiyya, abu ne da yake sananne a littattafan fiqhu, istikhdamu hatayn al-kalmatayn fi abwab al-mu'amalat. Ana amfani da waɗannan kalmomin a babi na mu'amala na kuɗi. Famal muradu bihima, me ake nufi da su? Al-mithli huwa ma yujid lahu mithlun fi suqi. Mithli Shine wanda yake da kwatankwacinsa a kasuwa, duna tafawutin, ba tare da wani bambanci ba, yu'taddu bihi fi ta'amul, wanda ake lissafa shi a gurin mu'amala. Wa minhu al-makilat wal mawzunat wal adadiyat allati la yakunu bayna afradiha tafawutun fil qima. Daga ciki akwai abubuwan da ake aunawa, ko abubuwan da ake ɗorawa a skeli, ko abubuwan da ake irgawa, wanda ba a samun bambanci a tsakanin ire-irensu a gurin kima. Wa zalika ka anwa'il hububi, kamar nau'e-nau'en ‘ya'yan ƙwara, wal baidi ko ƙai, wasiyabi ko tufafi, allati tasna'uha alat, waɗanda injina suke ƙerawa, na hawihi da abin da ya kama da wannan. Wal qiyami, shi kuma wanda yake da ƙima, ma la yujad lahu mithlun fi suqi, ba za a taɓa samun irinsa a kasuwa ba, aw yujad, ko kuma akwai, walakin yatafawatu fil qima, sai dai wani dole zai fi wani, kal haiwanati, kamar dabbobi, wal jawahiril karima, da kuma duwatsu da ake ɗaukowa masu girma, wa nahwi, da abin da ya kama da wannan. To me yasa aka yi wannan kasan? Me yasa za a tsaya ana bambancewa a ce dukiya wadda take akwai kwatankwacinta a kasuwa da wadda ba ta da kwatankwacinta a kasuwa? Misali yanzu ai shinkafa, ai is easily yanzu ka je kasuwa ka siyo buhun shinkafa, ko 'yar gwamnati ko me ko ta gida, sannan kuma kusan kima su ɗaya ce. Haka nan wake, haka nan misali yadi, shadda kala kaza, kana iya zuwa ka sami irin ta mai kwalitin ta, the same company, ka same shi a me, ka same shi a kasuwa. Amma yanzu misali saniya, aka ce ma ka je ka samu irin wannan saniyar, ba za ka samu irin ta ba, sai dai a samu kwatankwacin ta. Ka gani? To me wa yatarattabu ala tafriqa bayna al-mithli wal qiyami kathirun min al-ahkam. Akwai hukunce hukunce da suke hawa wannan rabon. Nadhkuru minha, za mu ambata daga ciki, anna al-mithli yudmanu bi mithlihi inda al-i'tida, bi khilaf al-qiyami fa innahu yudmanu bi qimati. Daga cikin hukunce hukuncen shine dukiyar da akwai irinta a kasuwa, to ana biya da irinta. Ka lalata wa mutum buhun shinkafa, sai a ce ka je ka siyo buhun shinkafa ka ne ka kawo masa. Ka lalata wa mutum mota, sai a ce sai ka je ka siyo mota irin tasa ka me ka kawo masa. Ka ɓata wa mutum darduma, sai ka je ka siyo darduma irin wannan, mai girman wannan, mai kwalitin wannan, ka kawo masa. Ka lalata wa mutum yadinsa shadda, sai ka je ka siyo shadda irin wannan sai ka kawo masa. To amma shi kuma saniya, ta kashe wa mutum saniya, to ya za a ce ka mayar masa da saniya ko rago kamar wannan? Yawwa, to sai dai a kimanta, sai a ce wannan saniyar a kasuwa za ta yi kaza. To wannan shine da yasa shi yasa aka kakkasa. Sannan kuma abin da ke da kwatankwacinsa, to za a iya barinsa, za a iya ɗaukar bashinsa. Ina bin ka buhun shinkafa 'yar me, 'yar gwamnati. Amma wanda yake da ƙima, a sai dai a ayyana ina da saniya ta a gurinka. A gane? A ga yanzu misali shinkafa 'yar gwamnati ce, to shikenan ina bin ka bashin shinkafa 'yar gwamnati. To amma ya za in ce ina bin ka bashin saniya? Ai ba zai yiwu ba. Na haka sai dai saniya ta, wannan saniyar da ke gurinka. Yana daga cikin bambance-bambance waɗanda shari'ar musulunci ta ɗora a kan wannan hukunci. Sannan al'aqar wal manqul, daga cikin rabe-raben da malamai suke yi akan dukiya akwai al'aqar, akwai kadara, akwai kuma manqul, abin da ake iya ɗauka. Al'aqar shine kadarorin da suke da alaƙa da ƙasa, wal manqul su ne kadarorin da za a iya ɗauka a yawo da su. Al'aqar kadarar da bata motsawa, al manqul shine kadarar da take iya motsawa. Al'aqar Ma la yumkin naqluhu shine wanda ba za a iya ɗaukar sa ba, wa tahwiluhu, ko a ɗauke shi a canza masa guri, kal ardi wa mattasala biha ittisalu qararin kal bina'i, kamar gona ko fili da abin da ya haɗu da shi irin haɗuwa ta gini. Wannan shine ake cewa ƙasa. Wal manqul ma amkanahu naqluhu wa tahwiluhu, shi kuma manqul shine duk abin da za a iya ɗauka. A yanzu kamar motoci, duk wannan manqul ne. Su kuma gidaje da bishiyoyi da gonaki, duk waɗannan mai aqarat, dukiyoyi ne, amma su aqarat ne. Su kuma wannan dukiyoyi ne su ma, amma kuma me su kuma manqulai ne wanda za a iya ɗauka a tafi da su, kamar kuɗi, kun ga manqul ne, kamar waya abu ne manqul, da duk wani abu da za a iya ɗauka a tafi da shi wani guri. Wa inda al-ahnaf, a gurin malaman Hanafiya, la yashmalu al-aqari illa al-ard, ba abin da za a ce wa aqari sai dai ƙasa. Wa yattasi'u madluluhu inda al-malikiyya liyashmil al-ard, amma kuma ma'anar tana girma a gurin malikiya, liyashmil al-ard, ya ƙunshi ƙasa, wa mattasala biha ittisalu qarari, da abin da yake haɗuwa da ƙasa ittisali na dawwama, kalgirasi, kamar da shi, wal bina'i, da gini, li'annahuma la yaqbalan al-intiqal, domin su ba za a iya ɗauke su ba illa ma at-taghyir, dole sai an samu canji. Yanzu misali gini, gida, a can za a iya ɗaukan gini a canza mai guri ba tare da ya canza ba, sai dai a rushe shi ko sai dai a rushe shi a ɗebi ɓurakuzansa. Fa yatahawwalu al-bina'u ila anqad, gini in aka ce za a canza mai guri sai dai ya zama ɓaraguzai. Wa yatahawwalu al-ghirasu ila ahtab, idan kuma bishiya ce da an ɗauke ta za a canza mata guri, ta zama me? Ta zama itace. An gane? Sai dai ko yanzu da na ga Turawa suna da wasu alat da suke iya ɗauka ta canza mata guri. To ya tarattabu ala hadha taqsim adad min al-ahkam. Shi ma wannan rabon da malamai suka raba dukiya da wadda ake iya ɗauka da wadda ba a iya ɗauka, shi ma akwai hukunce hukunce da suka haukai. Daga ciki akwai sihhatu bai'il aqar in qabla qabdihi inda ba'd al-ilmi, halarcin siyar da abin da yake ba za a iya ɗauka ba, kamar gida ko fili ko gona, kafin ya zo hannunka ka siyar, kamar Abu Hanifa da Abu Yusuf. Wa adamu sihhati bai'il manqul, amma da abin da ake iya ɗauka suka ce ba za a siyar ba qabla qabdihi, sai ya shigo hannu, ma'a khilafin fi ba'd suwar, duk da bambance bambance a wasu daga cikin surori. To yanzu dala da muke amfani da ita ko naira, manqul ne ko aqar ne? Manqul ne. Na haka to shi ma a gurin su in ka siya bai halatta ka siyar ba sai ya shigo me? Sai ya shigo hannunka. Hukunci na biyu, albatu bi tasfiyat al-manqulat qabla al-aqarat fi halat al-iflas. Hukunci na biyu shine farawa da kwacewa kadarorin da ake iya ɗauka kafin a dawo ƙasa. Al-iflas shine mutumin da ya ci kuɗin mutane ana so ya biya. Mutumin da ya ci kuɗin mutane ake so ya biya, to da an zo ba da gidansa za a fara ba. Abinda za a fara, sai a fara da me? Abinda za yana da mota, yana da waya, yana da buhunan shinkafa a gida a aje, duk wannan manqulat ne. Sai in ya zamo babu su a shari'ar musulunci sannan za a taɓa me? Gona ko gida, su ake farawa da su. Daga cikin hikimar da ta sa aka yi wannan kashe-kashen kenan. Da haka a shari'ar musulunci duk wanda za a yi wa iflasi, abin da ake farawa shine da kayan abubuwa da ake wanda dukiya wadda za a iya ɗauka kafin a dawo a kadarorin da ba za a iya ɗauka ba. Abu na biyu, adamu jawazi bai'i aqar al-mahduri alaihi li sigharin aw itihin aw safahin illa li daruratin aw maslahatin rajiha. Rashin halaccin siyar da kadarar da take zaune ga duk wani wanda aka hana a tasarrufi a cikin dukiyarsa saboda ƙarami ne ko wauta, sai da darura ko wata maslaha mai amfani, aw hajatin dafi'atin, ko wata buƙata ta dole. Wa jawazi bai'il manqulat bi qaid al maslaha fa hasb, da kuma halaccin siyar da abubuwan da suke kadarorin da za a iya ɗaukar su saboda maslaha kawai. Misali, Yaro ne ko maraya, yana da dukiyoyi da mahaifinsa ya ban masa. Cikin dukiyoyin nan akwai motoci, akwai wayoyi, akwai kayan da za a iya ɗauka, akwai kuma gidaje. To baya halatta a ɗaga gida a siyar sai wani abu na dolan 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 da babu mafita. Kamar ba shi da lafiya, za a yi masa tiyata, kuma idan ba a yi masa tiyatar nan ba za a iya samun matsala, zai iya mutuwa, to sai a ɗaga a siyar. Amma dan saboda wata maslaha ko dan cin riba ko wani abu, a sai da wannan motar mana a sai mai wata saboda a samu me, saboda a samu amfani ko saboda a samu riba, to wannan ya halatta a siyar. Amma shi wancan da yake kadara da wamammiya ta ƙasa baya halatta a taɓa ta sai da wani abu da ya zamo da larura ta dole. Hukunci na huɗu da yake hawa kai shine hukuncin makotaka. Hukuncin makotaka kaɗai yana shiga ne in ya zamo kadara wadda take da wamammiya. Misali, ai baka zama makocin mutum sai a me gida. Ana zamowa makoci da waya da waya ne, a ce waya ta makoci ta kace ko kuma mota ta makoci ta kace. To duk dukiya irin wannan babu haƙƙi na makotaka. Amma duk dukiya da take dawwamammiya wadda ba a motsawa, gona, gida, to wannan akwai haƙƙi na makotaka a kai. A halaccin ba da waƙafi na kadarar da take dawwamammiya da kuma saɓani akan cewa za ka iya ba da waƙafin abin da yake na motsawa, wannan akwai saɓani tsakanin malaman fiqh. Sai kuma hukunci na shufu'a, haƙƙi na, an san haƙƙi na shufu'a ko? Haƙƙi na shufu'a yana shiga cikin dukiyar take ta kadara ne. Misali, shufu'a shine haƙƙi na a fara siyar maka. Yawanci yana da alaƙa ne da abubuwan da suke na gado. Kamar gida ne kuka gada da kai da ƙaninka, nan ɗakin naka ne, nan ɗakin nasa ne. To a shari'ar musulunci baya halatta ya sai da nasa ɗakin ba tare da ya gaya maka ba. Sai ya gaya maka ya ce, wani ina so in sai da ɗakina ko ina so in sai da ɓangare na. Idan kai ka ce ba ka da kuɗi, shine ya halatta ya siyarwa da wa? Ya siyarwa da wani. Ya siyarwa da wani. To in ya siyarwa da wani bai gaya maka ba, kana da dama ka je ka kai ƙara a kotun shari'ar musulunci cewa ƙanina da muke gida ɗaya, ga ɗakina ga nasa, ya sai da ɗakinsa da ba tare da ya gaya mun ba. Da haka a lokacin kotun shari'ar musulunci za ta kira shi, ta sa shi ya mayar wa da wancan da ya siya kuɗinsa, kai kuma a baka dama ka siya. Da haka haƙƙin shufu'a yana tabbata ne a kadarar da take dawwamammiya, ba kadara wacce take yin yawo ba. An gane? Don haka babu shufu'a a mota. Ce ai mota ta makociyar tasa ce, ko kuma inda yake aje mota nan nake aje mota. Na haka baya halatta sai da motarsa ba tare da ya gaya mun ba. Wannan daga cikin hukunce-hukuncen da suke kenan. A sannan ina ganin kamar a nan za mu dakata ko a nan za mu gintsi. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu ce sai mu tsaya tashi akan rabe-raben dukiya, gurin halaccin mallaka da gurin halaccin kar a mallaka. Akwai dukiyar da ya halatta a mallake ta, akwai kuma dukiyar da bai halatta a mallake ta ba. Wannan insha Allah ta'ala shine abin da za mu tashi a kansa idan Allah ya raya mu da ranmu da lafiya sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko na kamar da muka faɗa, ɓangare na biyu shine amsa tambayoyi da suka shafi karatun. Na karatun namu zai zama ɓangarori guda biyu. A kusan minti 30 za mu yi darasi daga cikin littafan da muke karantawa. Minti 30 kuma za mu amsa tambayoyi akan hukunce-hukunce na kasuwanci. Na haka duk wanda yake da tambaya zai rubuta mana ita a rubuce sai ya ba mu, ko kuma ya yi amfani da lambar mu ta WhatsApp ya tura mana, ko ya tura mana akan fejinmu na Facebook. Insha Allah ta'ala sai mu ba da amsa. Yau tambayar da za mu fara amsawa ita ce tambayar da aka turo, shine kuɗi wanda ake bayarwa a juya a kasuwa. Mai tambayar yana cewa, karmakalla da Allah, tambaya ta shine a kuɗi da ake bayarwa a juya a kasuwa, yaya ne ya kamata a raba? Wato yana tambaya cewa Wani mutum ne ya ɗauki kuɗi ya bashi a kasuwanci. To ya ya kamata a raba ribar? Idan an samu riba, ya ya kamata a raba ta, ko ya ya kamata a yi? A shari'ar musulunci, ba da kuɗi a juya shine abin da ake cewa mudaraba. Mudaraba, za ku ga yanzu bankuna irin na musulunci, Jaiz Bank, duka suna da irin waɗannan tsare-tsare na mudaraba. Sannan kuma kai ma a matsayinka na ɗan kasuwa na musulmi, kowace irin sana'a kake yi, to aka kawo ma kuɗi ka juya, to wannan shi ma yana shiga ɓangare na mudaraba. Idan aka ce mudaraba a shari'ar musulunci, shine ittifaƙi tsakanin ɓangarori guda biyu. Ɗaya zai ba da kuɗi, ɗaya kuma zai juya kuɗin. An gane? Mutane guda biyu, ɗaya na da kuɗi, ɗaya bai da kuɗi. Ɗaya shi kasuwanci ya iya, ɗaya kuma kuɗi yake da shi. To juya wannan kuɗin akan cewa za su dinga raba riba, shi ake cewa me? Shi ake cewa mudaraba. Da Hausa me kamata mu ce mishi? Cuɗanyar kasuwanci ko? Malam Awwal, wacce kalma ya kamata mu bashi mu kira mudaraba da Hausa?
Ma iya cewa sabatta juyarta.
A kai, wannan ai mummunar kalma ce a kasuwa. Abinda ake cewa sabatta juyata a yaren wannan kasuwar shine mutum ya baka ajiyar kuɗi, ka ɗauka ka dinga juyawa ba tare da izininta ba. Na haka kalma ce mummuna. Sai a ce ai sabatta juyata yake, ko kuma mutumin da wasu kuɗi suka ɓata a gurinsa, sai ya karɓi kuɗin wannan ya ba wannan, sai ya karɓi kuɗin wannan sai ya ba wannan. Kamar misali yanzu kuma wanda a ƙarshe dai asara ake mai, asara ce take fita. Misali bashi ake bin sa, to wannan bashin sai zo gurin ka sai shi da Allah ba ni naira in siyan ma da dala. In ya karɓi naira sai ya ba wancan. Gobe kuma sai ya ƙara karɓo naira wani sai ya bayan maka. To kullum asara yake mai lissafawa. Idan asararsa ta naira miliyan 1 ce, sai kaga kafin a ankara asararsa ta zama ta miliyan 2, saboda wannan farashin sabata juyatan da yake yi. Shine muke cewa sabata juyata. A ce ai sabata juyata yake na haka bashin da ake bin sa miliyan 1 ne, amma ya koma me? Ya koma miliyan 2.
Mudaraba akan iya cewa samun yarjejeniya ta mutane cikin yin kasuwa.
Eh, to ai wannan mustalah ne, amma wacce kalma ce za mu fassara ta? Mudaraba ba bari sati mai zuwa ma samu kalmar da dace da ita. Amma dai mudaraba shine kamar cuɗanyar, muna iya fassara da cuɗanyar kasuwanci. Haka wani professor ya taɓa fassarawa. To ita wannan mudarabar abu ne wanda yake halattacce a shari'ar musulunci da ijma'in sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da suka zo. Wani a shari'ar musulunci, wani zai ba da kuɗi, wani zai juya, sannan za su dinga raba riba, amma kuma riban nan za a raba ta ne da wata hissa sananniya sakakkiya. Me nake nufi shine, zan ba ka kuɗi naira miliyan 2, zan ba ka kuɗi naira miliyan 2, za a yi kasuwanci da shi. Abin da aka samu na riba za mu raba shi biyu. An gane? Shine da wata hissa ma'aluma, da wani ɓangare na ribar, da wani kaso na riba sananne. Abin da aka samu za mu raba biyu, rabi naka, rabi nawa. Abin da yasa aka ce musha'a, wanda yake a sake, saboda kar ya zamo an yi wani ƙaidi. Misali, na baka miliyan 2 za ka yi kasuwanci, duk wata ina so ka bani 50,000. Wannan ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine na baka duki, yake halitta a shari'ar musulunci, na baka dukiya ka je ka juya kai kasuwanci da shi, abin da ka samu ko za mu raba biyu, kai rabi ne rabi, ko za mu raba uku, dukiya kaso ɗaya, ni kaso ɗaya, Kai kaso ɗaya.
Yawanci
Eh, yawwa. Kaga kenan a taƙaice mai dukiya yana da kaso biyu, tunda ai dama dukiya ta sace. Kai kuma mai juya kana da me? Kaso ɗaya. Amma sau da yawa irin wannan kasan shi mai kasuwanci shi ake wayo, don shi ya fi wahala.
Amma kuma malam, ko an yi asara a dukiyarsa shi wannan.
Muna zuwa duka wannan karatun, muna zuwa wannan karatun, muna cikin, muna duk wannan karatun muna zuwa.
Kuma sannan kaso ɗaya ma wasu suka rena sai su fara yin munafurci.
To kaga wannan ba daidai ba ne.
A cikin kasuwa.
Yawwa, dan wannan ba daidai ba ne ba. To don haka akwai abin da bai halatta ba a wannan ɓangaren na mudaraba. Abin da bai halatta ba a ciki shine mai kuɗi ya ware wani abu ƙayyadajje wanda za a dinga biyansa. Gane? Kamar yadda na faɗa, ga miliyan 2 na ko ga miliyan 10 na za ka yi kasuwa, amma ina so duk sati ka ban 100,000, baya halatta. Sai dai a yi akan aminci, ko rabin riba, ko 1/3 na riba, ko 1/4 na riba, gwargwadon yadda aka yi ittifaki. Gane? Gwargwadon yadda aka yi mai ittifaki, ba kawai a ayyana wani kuɗi a dinga bayarwa ba. Sannan kuma wanda za a ba wa mudarabar ya ji tsoron Allah, ya gane cewa amana aka bashi kuma za a tambaye shi a gurin Ubangiji subhanahu. Shi ita ce maganar da kai. Wani ya zo yana cin amana, ya yarda cewa a raba uku a bashi, ya yarda cewa ribar da aka samu za a raba uku, zai ba mai dukiya biyu, zai ɗauki ɗaya. To in an samu 100,000 sai ce mai 50 aka samu. Kaga tun a lokacin ya kwashe nawa? Ya kwashe 50. Kaga tun a nan ya ɗauki rabi. Sannan kuma rabin kuma a raba uku, ya ba mai dukiya biyu, ya ɗauki ɗaya. To kaga da wannan ai gwanda tun asali ka ce mai dukiya aiki yana da wahala, ga abin da aka samu biyu za a raba. To in biyu za a raba, mai yiwuwa kai ba za ka kyashi ba. Da haka abin da aka samu aka lissafa, ka ɗauki 50,000 ka bashi nawa? Ka bashi 50,000. Kaga ba lalle ba ne ba kyashi ya shigo. Da haka duk wanda ya karɓi dukiyar ya gane cewa wanda ya karɓi dukiyar mutane zai juya, ya gane amana ce kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tambaye shi. A zo a cikin hadisi, manzo sallam yake cewa duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yana so ya lalata, to Allah zai lalata shi, kuma Allah zai lalata masa. Wanda kuma ya karɓi dukiyar mutane yana so ya biya, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ba shi damar ya biya. Don haka baya halatta ga wanda aka ba shi kuɗi ya raba ya yi kasala, ko kuma ma ya ɗauki dukiyar ya ba wani. Ai ana haka ko? Kai ka karɓo dukiyar wani, kun yi da shi akan cewa abin da aka samu za a raba biyu, sannan kai kuma ka ɗauki dukiyar ka ba wani ya juya, sannan shi ɗin in ya juya ya raba ta biyu ya baka rabi, sannan kai kuma ka raba rabin biyu, sannan ka ba mai dukiya rabi. To nawa kenan mai dukiya yake samu? Kaga mai dukiya 1/4 yake samu. To shi ma wannan baya halatta, sai dai in an ka gaya wa mai dukiyar sharaɗi, ba ni zan riƙe ba, wani zan ba ya juya. To idan mai dukiyar ya baka dukiyar da wannan sharaɗin, shikenan sai ka ɗauka, ka ce kuma ribar da ya kawo ita ce za mu raba ni da kai. Idan ba haka ba, malaman fikihu suka ce idan wani ya baka dukiya, kai baka komai, kana kwance a gida, ka ɗauki dukiyar ka ba wani, shi kuma ya kasuwanci da ita, to ribar da aka kawo ba ta halitta a gare ka kai da kake zaman banza. Don haka wajibi ne ka ɗauki wannan ribar gaba ɗaya ka ba wa mai dukiya. In ya ga dama ya san maka, in ya ga dama ya ci abinsa hani'an mari'a, sai dai in tun asali ka riga ka yi masa sharɗi. Sannan kuma baya halatta a gurin mudaraba a saba wa sharaɗin da aka yi da mai dukiya, in dai sharaɗin ba wani abu na shari'a ya haramta ba. Kamar misali, ga kuɗi na amma canji za ka yi, to baya halatta ka ɗauki kuɗinsa ka tafi siyan shinkafa, ko ka ɗauki kuɗinsa ka tafi siyan mai siminti, ko kuma ka ji labarin kasuwar ma'adanai ta buɗe a Jos ko a Bauchi ko a Maiduguri, ko kuma a baka labarin wani ƙarfe a wani tsohon ƙarfe a wani kamfani a Rivers ko Port Harcourt, a A ce a baka labari, a ce ma an siyo shi an kawo shi kamfani za a ci riba, ka ɗauka ka ɗauki dukiyarsa ka je ka siyar. To wannan shi ma suka ce baya halatta. Saboda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance idan zai ba wa mutum kuɗi ya juya, yana sanya mai sharaɗi. Sharaɗin shine kada a yi amfani da dukiya ta gurin siyan dukkan wani abu mai rai. Da haka shi a dukiyarsa bai da a dinga siyo mai kaji ba, ko a je a sai mai shanu ko awakai su zo su mutu, ko kuma ka ɗau dukiyar mutum ka je ka buɗe gidan gona, ko ka je ka kama kiwon kifi. An gane? To shi Abdullahi dan Abbas yana sharɗanta wannan sharɗin. Sannan yana sharɗanta cewa kuma kada a hau mai teku da dukiya. Duk abin da za ka yi siye ka siyar, ka yi ta fataucinka, amma kada ka hau teku da dukiyata. Sannan kuma yana sanya sharɗin cewa kada a ajiye mai kaya a gurin ruwa. Da haka in ka saba wannan sharɗin to za ka biya. Za ka me? Za ka biya. In ka tsallaka wannan sharɗin to za ka biya. Na kaga yanzu in mutum ya baka kuɗi ka zo kai sana'ar canji, kawai ka ɗauka ka tafi siyan shinkafa, ka je ka sai kamfanin shinkafa, ka kai kamfani, kamfani ya riƙe kuɗin, to dole ka biya shi mai kuɗinsa. Haka nan ya baka dukiya, ka je ka sai wani ƙarfe, aka je aka yi asara, ko ka je ka sai tsohon mota wai za ka ci riba, aka zo aka yi asara, to wajibi ne ka biya mai dukiya dukiyarsa. Sannan daga cikin hukunce-hukuncen mudaraba shine baya halatta ga wanda zai baka kuɗi ka juya ya sharɗanta ma cewa idan an yi asara za a biya. Misali, mutum ya ɗauki kuɗi ya baka za a yi canji, to ba zai sharɗanta ma cewa ba in aka yi asara za ka biya ni mai kuɗi na. Sannan kuma kai ma da ka karɓi kuɗin mutane kake juyawa, ka gane idan aka yi asara a gurin juya wannan kuɗin, to asarar ba taka bace, asara ta waye? Ta mai dukiya ce. Sai dai in an samu sakaci ko ganganci ko sauka daga sharaɗin da aka yi daga gurinka. Yanzu misali, mutum ya baka dukiya kana canji, sai ka sai dala sai ta faɗi, wannan asarar ba za ka biya wannan asarar ba. Amma misali, mutum ya baka kuɗi ka juya, sai ka sai dala 10,000, ka sai dala 10,000, sai ka sa a baka aljihu, sai ka wuce da ita gida, sai ta faɗi a hanya, ko aka yi maka sani a mota, za ka biya shi kuɗinsa. Ai ganganci ne. A ɗabi'ar wannan kasuwar, idan dala a aljihu ake saka ta a tafi da ita gida, a ina ake ajewa? A safe ake ajewa. To amma da a cikin safe ɗin Allah zai kawo wani tsautsayi, safe ɗin ko ya ƙone, ko a karya safe ɗin, ɓarawo ya shigo, ko yan fashi su karya safe ɗin, a ɗauki safe ɗin, ba za ka biya ba. Da haka duk wanda aka ba wa dukiya ya juya, to baya biyan wannan dukiya sai me? Sai in ya zamo akwai sakacinsa ko akwai gazawarsa a kai. Da haka asara tana komawa akan me? Akan kuɗi. Sannan kuma idan an yi asara a cikin wannan dukiya, kowa zai haƙuri. Kai za ka yi haƙuri, shi ma zai haƙuri, har sai an me? Har sai an mai da kuɗi. Da haka riba ba ta zama riba sai uwar kuɗi ta dawo. Bayan da za a yi a baka kuɗi ka juya yau, sai ka ci ribar 100,000 misali. In ka ci ribar 100,000, sai ka ɗauke ta sai ka aji. Gobe kuma sai ka faɗa 100,000. To ba za ka kira mai kuɗi ka ce ma an yi asarar mai 100,000 ba. Automatically wannan 100,000 za ta mai da ita har sai ranar da aka sanya ranar da za a yi lissafi. Idan duk wata wata ne, radda wata ya ƙare aka yi lissafi, ka ɗauki ribarka, ya ɗauki tasa, to kaga wannan ta zama mai taka, ribarsa ta zama tasa. Yanzu an fara sabon mai kasuwanci. Da haka to idan aka yi asara a nan, to ba za ka ce za ka dawo da waccan ta shekaran jiya ba tun da an kashe lissafi. A'a, yanzu sai dai shi kuɗin ya mai da me, shi kuɗin ya mayar da asarar da aka yi. Waɗannan su ne 'yan hukunce-hukunce da za mu ɗauka, ko in ce wani ita ce tambaya da za mu amsa insha Allah ta'ala a yau. Ina fata mun amfanar akan abin da ya shafi yadda ake juya kuɗi da kuma hukunce-hukuncen shari'a akan yadda ake juya kuɗi. Na haka karatun mu zai dinga tafiya. Za mu yi karatu na minti 30, sannan kuma za mu amsa tambayoyi akan kasuwanci zalla a wannan darasin.
Duk tambayar da ba ta kasuwanci ce ba, ta kasuwanci ce ba, za mu amsa ba. Na haka sai a rubuta duk sati in akwai mai tambaya sai ya rubuta sai ya bamu. Idan ma satin bai zo ba, kana da lambar mu da muke turo huɗu ba, sai ka rubuta a text sai ka turo. Insha Allah ta'ala in mun zo karatu za mu karanta, za mu ba da amsa a kai, ko kuma ta hanyar Facebook Live da muke yi kana iya ajewa tambayar ka, insha Allah ta'ala za mu karanta. In mun zo karatu za mu karanta ta a gurin karatu kuma za mu ba da amsa a kai. Kowanne irin kasuwanci insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya sa mana cikin mizani. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana kurakuranmu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.